Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a takaitaccen labarun ZTV tare da ni Muhammad Sufyan Isa Gusau. Gidauniyar tallafawa marayu da marasa galihu ta bayar da tallafin shinkafa buhu 250 da kuma tsabar kuɗi a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Da yake gabatar da tallafin, shugaban ƙungiyar Abdulhafiz Bala Barau ya ce hakan na da manufar tallafawa marasa galihu a cikin al'umma. Abdulhafiz Umar Barau, wanda ya bayyana haka a lokacin da yake gabatar da tallafin, ya kira ga waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da tallafin ta hanyar da ya dace. Shi ma da yake jawabi, wani jami'in gidauniyar Abdul Bala Gusau ya ce ƙungiyar ta ɗauki matakin ne da manufar magance taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma magance halin tsadar rayuwa da al'umma suke ciki. Da yake jawabi a lokacin karɓar tallafin, mai martaba Yandoton Tsafe Alhaji Muhammad Bawa ya gode ma ƙungiyar bisa tallafin, kana ya kira ga waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da shi ta hanyar da ya dace. Jami'in shirin kiwon dabbobi na ƙasa, wato L-PRES, Mr. Sanusi Abubakar, ya bayyana ƙudurin gwamnatin tarayya na tallafawa jihar Zamfara ta fannin bunƙasa noman kiwon kaji. Mr. Sanusi Abubakar ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a jiya. A cewar jami'in shirin, a jihar Zamfara an shirya wani taron ƙarawa juna sani na tsawon kwanaki 3 a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, da manufar lalubo hanyoyin tallafawa da kuma bunƙasa ayyukan gona a jihar Zamfara. Kamfanin dillancin mai na ƙasar nan ya bayyana cewa Najeriya na ci gaba da fitar da albarkatun iskar gas zuwa ƙasashen Asiya da suka hada da Japan da kuma Sin. Mai magana da yawun kamfanin Olufemi Sunayo ya ambato shugaban hukumar na tace albarkatun man fetur na ƙasa Segun Dapo na cewa hakan na daga cikin shirye-shiryen da kamfanin dillancin ke yi na ganin cewa Najeriya ta ci gaba da zama ɗaya daga cikin nagartattun ƙasashen da ke fitar da albarkatun man fetur da kuma iskar gas makamashi a kasuwannin duniya. Dapo ya ce ta wannan ɓangaren ne Najeriya ta samu gagarumin haɗin kai daga kamfanin albarkatun man fetur da iskar gas na ƙasar nan ta hanyar sufurin albarkatun iskar gas a teku. Ya ce tuni da jirgin farko makare da iskar gas ya bar ƙasar nan zuwa ƙasar Japan. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na ɗaukar tsauraran matakai ga gidajen man fetur da ke sayar da litan man fetur ɗaya a kan ₦1,000 ko sama ga hakan. Rahotanni daga sassa daban-daban na ƙasar nan sun nuna cewar yawancin gidajen mai na 'yan kasuwa na sayar da lita ɗaya ta man fetur daga 900 zuwa ₦1,000. Hakan ya nuna cewa bisa ga dukkan alamu waɗannan gidajen man fetur da ke da farashin da ya kai 900 zuwa ₦1,000 ba su damu da halin da 'yan ƙasar nan suke ciki ba. Farashin albarkatun man fetur a gidajen mai na gwamnati ya fara daga ₦568 zuwa ₦617 akan kowace lita. Tuni dai da 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna damuwarsu akan halin kuncin rayuwa da al'ummar ƙasar nan suke ciki da kuma tashin ababen ko kuma kayan masarufi a ƙasar nan, wanda aka danganta daga tsadar man fetur a ƙasar nan. Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya ce Burtaniya da ƙasar Jamus za su kasance ƙashin bayan cin wata yarjejeniya ga sakewar dawowar Burtaniya a cikin Tarayyar Turai bayan ɓallewar dangantaka a cikin shekaru da dama da suka gabata. Firaministan, wanda ya maganta a wurin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, ya ce bayan wata 'yar takaitacciyar ganawa da sanyin safiyar a birnin Berlin na ƙasar Jamus. Shugabannin biyu sun haƙiƙane cewa yin aiki tare zai magance kwararar 'yan gudun hijira da matsalolin tsaro da kuma taimakawa ƙasashen biyu ga cimma wata yarjejeniya har ma da Tarayyar Turai. Tawagar Najeriya ta masu buƙata ta musamman a yau za su ci gaba da fafata a cikin gasar har zuwa ranar 8 ga watan Satumba. Hakan ya biyo bayan nasarar da 'yan wasan suka saba hakan ya biyo bayan ɗage wasar da aka yi na tsawon kwanaki 10. Tawagar dai ta yi kunnen doki da takwarorinsu na ƙasashen Burtaniya da kuma Sin, abin da ya ba su damar hayewa zagaye na gaba a ɓangaren gasar ta maza. Tayo de Alade da Face Oboze za su kara da Joshua Stay da Tomi a wasannin haɗaka da za a gudanar da maraicen yau. Ƙarshen takaitattun labarun kenan daga ZTV Gusau.